Ash'atha aghbara, mai gizo mai kura, ma'ana mai yawan gashin kai kuma ga kura a jikinsa. Ya muddi yadaihi ila sama'i, yana daga hannayensa zuwa sama, ya kuli yana cewa ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji ya Ubangiji. Idan muka dubi wannan sai mu gane cewa yin addu'a da faɗin rabbi ko rabbana yana da falala mai yawa. Dibi shahi na kusa da ƙarshe a cikin suratu Ali Imran, tun daga farkon da farkon in ka dibi farkon da ya ce rabbana, daga farkon rabbana addu'o'in nan da ya jero duka Allah rabbana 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 ya ta kawowa. Da haka faɗin rabbana a cikin addu'a yana da falala mai dimbin yawa. To abinda masu imani suke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ya Ubangiji karka karkatar da zukatanmu akan bin abin da ba daidai bane, ba'da idh hadaytana, bayan Allah ka shiryar da mu, ai arshadana ilaihi, bayan ka shiryar da mu bisa ga abin da yake shine daidai. Wa hab lana min ladunka, ya Ubangiji kai muna kyauta daga wajenka, ai min indika, daga wajenka na rahmatan, rahma, bi ma'ana tuthabbitna, Allah ka tabbatar da mu akan rahma, innaka antal wahhab, ya Ubangiji kai ne mai kyauta kuma mai bayar da abin da bawa ya roƙa gare shi. Sai Allah ya ce
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangiji ta'ala ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, Allah kai ne mai tattara mutane, ai tajma'uhum, zaka tattara su ne liyaumin, ga wani iri, ai fi yaumin, ga wunin da ya zamanto la raiba fihi, ai la shakka fihi, wanda babu shakka akan mutane sai sun tattaru a cikin wannan wunin. Huwa yawmul qiyama, shine ini na alqiyama. Kowa sai ya je kiyama, dan kowa sai ya mutu. Wala ne ba zai mutu ba? Ni dai na san zan mutu. Na'am, akwai wanda ba zai mutu ba? Ubangiji ta'ala bai yace kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandani mutuwa, sai ta dandani mutuwa. Idan an mutu babu kuma inda za a je sai lahira. Nan dai in mutum ya mutu kafin a tadda kiyama, zai yi wata rayuwa da ake cewa rayuwar barzahu. Zai je barzahu ya rayu, daga barzahu sa'an a wuce zuwa kiyama. To Allah ya ce suna cewa rabbana, ya ubangijin, innaka jami'un nasi, kai ne mai tattara mutane, liyaumin, ga wani wuni wanda ya zamanto wunin nan la raiba fihi, babu shakka akan cewa wannan yinin zai zo. Huwa yawmul qiyamati, shine yawmul qiyama, ranar alqiyama, ranar tashi. Fatujazihim, zaka sakan kawa mutane, bi a'malihim, da ayyukansu, kama wa'adta bi zalika, kamar yadda Allah kai yi alƙawalin haka. Allah kai yi alƙawalin fa mai ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi daidai da ƙwayar zarra, to idan aka ce alkiyama zai ga wannan sakamakon aikin shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, haka wanda ya aikata aiki na sharri daidai da ƙwayar zarra, shi ma idan an ce alkiyama zai ga sakamakon wannan aikin. To Allah kayi wannan alƙawalin, kai kuma inna Allah la yukhliful mi'ad, shi ko Allah baya saba alƙawali. Mau'iduhu shine alƙawalin da yayi bil ba'th, na tashi, fiye a cikin shi annafati an al-khatab عن الخطاب، ويحتمل أن يكون من كلامه تعالى، يا يدوكا dangane da zancen Allah madaukakin sarki. Wal gharbu, abinda yake nufi anan min addu'a, da addu'a, bi zalika, da wannan bayan, shine ai muna bayani anna hammuhum, abinda su waɗannan masu ilimin suke nufi shine amrul akhirah, al'amari na lahira. Walidhalika, don haka nan salu thabata, suka roki Allah ya tabbatar da su alal hidaya, akan shari'a, liyanalu thawabuha, domin su samu sakamako na ita wannan shari'a. Rawar Shekhan malai ce Imam Bukhari da Muslim sun ruwaita hadisi an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, kalat ta ce Tala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadhihi al-aya. Tace manzo Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana ya karanci wannan aya cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba ila akhiriha, har zuwa ƙarshen ta. Wa qala, sai ya ce, fa idza ra'aytu alladhina yattabi'una, fa idza ra'aita alladhina yattabi'una. Don haka ku masu imani, ko kai mai imani ko kai mai ilimi, idan har kaga wanda yake bin ma tashabaha minhu, waɗanda ba su da bayyanannen hukunci, to Allah ya ce, manzo Allah ya ce, fa ulaika alladhina sammallahu, su ne waɗanda Allah ya kira sunansu a cikin Alkur'ani, don haka fahdharuhum, ku kiyaye su. Wa rawa Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito fil Kabir, a cikin littafinsa da ake cewa Al-Kabir, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, annahu, lalle shi Abi Musa al-Ash'ari yake cewa, sami'a annabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma akhafu ala ummati illa thalathi, babu wani abu da nake ma al'umma ta tsoro akan shi face waɗansu abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku su nake ma al'umma ta tsoro akai. Wa zakara minha, daga cikin waɗannan abubuwan guda uku ya ambata, ya ce me? An yuftaha alkitab, a buɗe littafi, fa ya'khudhuhu almu'min, mu'mini ya karɓi wannan littafin, yabtaghi ta'awilahu, yana neman yadda zai fassara wannan littafi, walaysa ya'lamu ta'wilahu, alhali kuma wannan abin da yake so ya fassara babu wanda ya san fassara shi illa Allah, sai dai Allah. Warasikhuna fil ilmi, amma su masu ilimi, masu zurfi, masu tabbatuwa akan ilimi, yaquluna, abin da suke cewa, amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina, dukka da muhkamat da mutashabihat dukkan su daga wajen Ubangijinmu suke, wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu wa'astuwa su fahimci wannan sai masu lafiyayyen hankali. Alhadith, malaici haka hadisi yake. Don haka abin da yake nufi a nan kenan, ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda manzon Allah yake tsoratarwa al'umma shine mutum yayi ƙoƙarin fassara abin da bai san ma'anar shi ba. Zaka ga mutum yana ta ƙoƙari shi sai ya fassara allan baran bahe sunan manzon Allah ne. Duk yanda za ka yi da shi kuma yana nan zai kafe akan bahe kin nan wasu sunan manzon Allah ne. Wai saboda me? Kaga dai bai da hadisi, bai da wata magana wani malami, amma shi fahimta shi abin da ta bashi, me yasa dahe ta zan sunan manzon Allah? Saboda bayan ka ce dahe ma anzalna alaikal qur'ana, da wa ake magana? Dan haka sunan manzon Allah ne dahe. Yalla ku gane. A to haka ne, ai kowa yana, kowa ya ka tashi fahimta. Ai fahimta ta ilimi, ana bin fahimtar ilimi ne akan menene magabata na ƙwarai suka tafi akai. Magabata na ƙwarai mai suka tafi akan ilimi. Idan ka zo muna da wata fatawa ko ka zo muna da wani fahimta, to sai mu tambaye ka, wa ya gabace ka akan wannan fahimtar taka? Cikin malamai tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin babu wanda ya fahimci Alqur'ani, babu wanda ya fahimci hadisan manzon Allah sama da sahabban manzon Allah. Ko akwai? Su fa suka rayu tare da shi. Da yawansu suna cewa babu abin da ke raba su da manzon Allah sai dai kwana. Bacci kawai ke raba su da manzon Allah, amma ko da shi suna tare da shi. Idan wani guri za su tare suke tafiya. In ya tafi biyan buƙata, suna waje suna jiran shi. In ya hito, a tafi tare da shi. To duk fahimtar da za ka kawo da fassara ta wata aya, ko ka kawo wata fahimta, wata fatawa, to idan baka da wani magabaci daga cikin magabata na ƙwarai, don Allah ka yi haƙuri ka aji abinka, domin rikita rikita ce kawai za ka kawo mutane. Fahimtar ka ce, to kai cikin malamai magabata wane ne ya sa ya yi sinye akan cewa an yarda ka kawo fahimtar ka abin ɗauka ce? Kai waye baka dama cewa duk abin da ka faɗi an yarda da shi?
Daga cikin masahabban akwai wanda in ya ruwaito hadisin, malamai da suka fahimci ilimin hadisi sai su ce hadisin nan mai rauni ne. Saboda me? Saboda akwai wane cikin marwaita hadisin, shi kuma wanan nan an taɓa samun shi wata rana yana tafiya a hanya yana shan ruwa. Kun ji wanda nace? Wane da ke cikin marwaita hadisin an taɓa ganin shi wata rana yana tafi akan hanya yana shan ruwa. Don haka sai suna ganin ba mamaki ƙishirwa ta dame shi, da ya samu ruwa ya sha ruwa ya sha ruwa ya hankalin shi ya dawo, sai ya ce manzon Allah ya ci. Saboda ya ƙoshi sai ya ce manzon Allah ya ci. Kun fahimci abin? Ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taka tsantsan ake yi da shi akan marwaita hadisi. Marwaicin hadisi kafin hadisi ya zamanto ingantacce, in kai karatun mustalahul hadith, in kaga an ce maka wannan hadisi sahihi ne, ka san akwai sahihi ko? Haka ne? Akwai sahihi cikin hadisan. Na'am. Sannan akwai hasan. Eh? Akwai hasanul li ghairihi, akwai marfu'i, akwai mawqufi, akwai matrudi, kafin ka kai ga da'ifi. To malaman hadisi ne suka kakkasa hadisan gida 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 daban-daban. Kowane hadisi sai a diba a ga marwaita hadisin. Idan thiqati ne, idan duka mazajen ruwatu hadisin an same thiqati ne, ma'ana dukkan su an yarda da su, ba a taba samun su da wani aibi ba, to sai hadisi ya zama cikin sahihin hadisi. Don haka sai wasu malamai suna ganin mafi yawancin hadisan da Bukhari da Muslim suka rawaito, mafi yawancin su hadisan sahihai ne, duk da a cikin su ana samun hadisan da ba sahihai ba. Cikin hadisan Bukhari akwai wanda ba sahihai ba ne, masu matakin sahihi 100%, amma mafi yawancin su sahihai ne. Don kamar yadda malaman tarihi suka ce, Imamul Bukhari me yasa aka yarda da littafin shi na hadisi, wanda ya zama shine littafi na farko wanda aka yarda da shi cikin littattafan hadisi? Har in ka karanci hadisi, in ka karanci Arba'una Nawawiyya, hadisi na farko da aka kawo na Ibn Umar ko Umar bin Khattab, wanda yake magana akan innamal a'malu binniyat. Ƙarshen hadisin da ya zo ya ce, rawahul imamul muhaddithina Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'ila bin Ibrahima al-Bardizba al-Bukhari wa Abu Husaini Muslim bin Hajjaji bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihaihima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa. Da ya kawo sai ce wannan hadisin wayanda suka ruwaito su, na farko akwai Abu Husain, akwai Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim, shine al-Bukhari, shine asalin sunan shi, domin Bukhari sunan garinsu ne, amma kuma za ga ana samu sunan Bukhari asal alhali kai Allah shiga wata buna. Kaga ai kaga muna da kuma wani babban shehi a cikin garin nan, Allah ƙara malam lahiya, shugaba Malam Bukhari, haka ne? Kaga sunan shi Malam Bukhari, Allah ƙara malam lafiya da imani. To asalin Bukhara sunan gari ne wanda yake cikin wata ƙasa da ake ce ma Tajikistan. Ba ma Balarabe ba ne Imam Bukhari, ba Balarabe ba ne. Ƙasar su tana can Tajikistan, ita ko Tajikistan cikin Rusi take, riƙa Rusi ne, su ne wajen su Tajikistan, wajen su Pakistan, wajen su Afghanistan, wajen su Turkmenistan da sauransu. Lokacin da Imam Bukhari ya rubuta littafin Bukhari, ana so a tantance littafin, a yadda da cewa wanda ya rubuta littafin ya san hadisi. Malamai suka ce sai da aka tara mai malaman hadisi mutum 100. Wayannan su ne jujoji wanda za su yi wa me ake cewa jiri kishi, ita ce jiri. Suka zauna aka ba su hadisai guda 100 na Imam Bukhari, aka cakuɗa mu abin da sanadin hadisin, Sanadin hadisin aka cakuɗa, aka cakuɗa matanin hadisin shi ma aka cakuɗa, duka aka garwaya. Kamar yadda ka san a samo naman kaza, naman zabo, naman tantabara da naman da kifi, sai a haɗa su guri guda, sai a ce kowane ka hidda nashi. Ai ka san akwai aiki. Kowane ka hidda. Shi ne kifi ba matsala, zai saurin hita, don da ka taɓa za ka ji iskar kifi ko. Amma dai tsakanin naman zabo da kaza, in ba wanda ya saba cin su ba, in ba wanda ya saba ci ba, irin su Malam Mustapha, su ne suka saba cin zabi da kaji. Shi da ya taba sai gane wanga na kaji ne, da ya taba da sai gane wanga na zabo ne. Dan cikin su akwai wanda ya yi wani tafshi yayi ko tsakanin naman zabo da na kaza. A tambayi élevage, wanda ya fi tafshi? Ku na tambaya? Ya barbare. Élevage da ce ku élevage ne, ku yi kara an bai ruwan da kun ga iya ci. An fahimta ko? Imam Bukhari da aka cakuɗe waɗannan hadisan, sai aka zo aka zaunar da shi, sai malamai suka zo, kowane sai ya kawo nashi, kowane ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi, sai da suka ƙare gaba ɗaya kakaf, yana sauraron su, ya yi dakwa yana jin su, yana jin su, sai da kowa ya ƙare kawowa, da ya muƙaddima sai ya ce to malam wane na farko hadisin da ya kawo, matanin abin nan, sanadin hadisin ba haka yake ba. Ya ce sanadin hadisin shi yana cikin hadisin da wane ya kawo. Idan aka ɗauko sanadi na wane, sai a ɗauko na wane, sai a ɗauko na wane, sai a haɗa, shi zai ba da sanadin hadisi kaza. Sannan matanin hadisin sai an ɗauko da na kaza da na kaza sai a haɗa. Duk ya bi su, ya kanikancin su, ya haɗa su hadisan, ya fidda su hadisai guda 100 cas. Sannan aka ce to lalle wanga malamin hadisi. Sannan aka yi da cewa lalle ya karanci hadisi kuma ya san mai hadisi. Don haka aka ɗauki littafin shi a matsayin littafin hadisi mafi ingancin littattafan hadisi. Bayan Alƙur'ani, ana ganin babu wani littafi da ya kawo sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Sahihul Bukhari. Daga nan ne sai Sahih Muslim da sauransu. Shi ko Imam Muslim dama ɗalibin Bukhari ne. Shi Muslim ɗalibin Bukhari ne. Yalla mun fahimta. To wannan hadisi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai dangane da masu imani, malamai kuma masu ilimi. Domin bayan ilimin, shi ilimi, dama shi ilimi, ka Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Imam Shafi'i wata rana yana harda, sai hadda ta ki zama ga kanshi. Yayi hadda ta ki zama kanshi. Imam Shafi'i ya ce, shakautu ila Waki'i su'a hifzi, fa arshadani ila talabil ma'asi. Ya ce, na kai kukan munin harda ta, in ne hadda ba ta zama, da ko in ne hadda za ta zamna. Shi Imamu Shafi'i ya wuce ya harda, domin kwakwalwar shi kamar wata baiwa ce daga wajen Allah. Imamu Shafi'i da zai zo ya ɗauki wannan littafin, ai kun gan shi ko? Sai ya ma littafi haka, to aji ma ɗaya da shi, duk abin da ke ciki ya ɗauke ci, ya shige kan shi. Bai buƙatar sai ya tsaya. Mina na wanga. A'a, bai buƙatar haka nan. Abinda Imamu Shafi'i yake kawai bin fallan su kawai zai yi haka, shi ke na so ya rihe maka. Ya gama da shi, yanzu ya haddace duk abin da ke ciki ya shige cikin kanshi. Ka san dai wannan baiwa ce ko? Baiwa ce. To sai aka waye gari ga Imamu Shafi'i na so ya haddace abu ya ki zama. Sai ya je wajen malamin, sai kai kukan shi, ya ce, ya malam, ga matsalar da nake fama da ita. Ya ce sai malam ya ce da ni, fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ya ce malam sai ya min wa'azi, ya min nasiha, ya ce in daina zunubi, in daina zunubi, in daina zunubi. Ashe shi yayi wani kuskure, yayi wani zunubi guda wanda shi bai ma san yayi shi ba. Wannan zunubin da yayi bai yi shi da gangan ba, amma kuma dalilin shi yasa Allah ya jarrabe shi, Allah ya hana mai kaifin hadda. Wata rana ya wuce irin rijiyoyin ƙauye, Riyoshi irin wannan na ƙauye. Sai biyo mata na ɗiban ruwa. Mata na ɗiban ruwa. Daga ciki akwai wata mace guda ta hau rijiya tana ɗiban ruwa, sai zanenta ya ɗage, sai ya ga ƙwabrinta. Ya zo wucewa sai idanun shi ya ƙyalla, sai ya ga ƙwabrin wannan matar. Kaga ba da son ran shi ba ne. Wannan ganin ƙwabrin ya sa yadda hadda take zama cikin kai ne. Don Allah da ni da kai yau huska nawa mun gani na ƴan mata ba ƙwabri ba?
Kuma shi da zawo shi na kallo.
Kuma ho shi ba da son ran shi ba ne. Ni da kai in mun kai haka har wani zu muke yi, har wani zume kake yi ka gani wai wace ce tukunna, tana da kyau ko ba ta da kyau. Kana dibin tahiyyar ta, wace irin tahiyya take, tahiyyar kutu kutu take ko tahiyyar kaji ko tahiyyar tumaki take ko ta awaki, sai ka siffanta ta sama da ƙasa. Dala ya za yi karatu ya zauna mana ga kai? Dala Allah ne ya sauƙaƙe. Wannan abin da ya gani wai shi ne ya sa haka take zama a kan shi. Sa'an ya koma na istighfari, sai Allah ya dawo da shi kamar yadda yake. Allah ka gafarta mana. To kai yanzu a wannan zamanin da muke ciki, mata na gwagwarmaya a bar su tai biro, a bar su tai kaza. In suka taho biro, kaga ta hito wata kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, ga ta nan da tuwahi amma zindir take. In ka bincika kuma sai ga yalla mata aure ce, yalla mata aure ce. Kuma kila mijinta ya ga sanda ta fito a haka nan, wai shi menene? A'a, madacci ta tafi biro. Lahira mutum zai ci gidansu wallahi.
Ga arena shi.
Ga arena shi tun yaushe reni kuma ya daga a saki. To kai wai ga arena shi, wai shi da Allah ya rena, kai da Allah ya rena ka wani reni ya wuce. Wannan da ke barin matar shi ta fita haka nan, shi ne fa manzo Allah ya ce dayyus, dayyus wanda bai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce bai fa shiga aljanna. To wai kai ka bar matar ka ta hito haka nan ta je biro sai dan gele. In an yi sa'a ne ta yaho dan gelen. Wata haka za ta hito ga ta ne da kasan yanda kasan mi sunanta, taɓarya, an samu taɓarya sani. Haka take hitowa kikirin kikirin malam, yanda ka san feso. Haka za ta hito ta tai biro. Wai ga arena shi, matar shi madanci. Madan ko? Ai ba a hana ta zan madan ba, amma me yasa ba za ta rufe cikinta ba? Ta zan ba madan ba, in tana so ta zan kafishon kin duk. Ta zan kafishon in tana so, amma dai ta sa sutura, ta rufe jikinta. Idan kika sa sutura ta ƙwarai, kika rufe jikinki, kika je biro, duk wani takadari ya kai ki, wallahi ya gagare shi. Kuma lokacin za a girmama ki, don an san kin yi riko da mutuncinki. Na farko kin yi riko da al'adarki, al'adarki ma wadda ma dai al'ada ce ko kin yi riko da ita. Domin ga al'adar malam Bahaushe, abin da ya sani mace ta sa tuhahi masu yalwa wanda za su yalwaci cikinta, ba matsatsu ba. Na biyu, kin yi riko da addininki. Na uku, kin kare mutuncinki, kin kare mutuncin gidanki. Amma ki hito malam kamar dai feso, kakinan ba san kowace kala bace, wai yanci take nema. Allah ya sauƙaƙe. Sai Allah ya ce, innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Kamar suwa?
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina kafaru bittiba'il mutashabihi wa tarkil muhkami minhu innama ya'maluna dhalika talaban lil ghina wal hayatid dunya. Allah ce waɗanda duk kafirta, waɗanda suka butulce wa Allah, masu bin mutashabihat, suna barin al-muhkamat, ba don komai ba, suna yin haka ne kawai sai don neman da kuma neman duniya. Tunda mafi yawanci za ka ga masu yin irin waɗannan abubuwan duniya ce suke nema da neman shahara. A ce ai duk garin gaba wanda iya fassara kaza sai wani. Ai in kana so a fassara maka za ka ta inda wani.
Shi kenan abin da ke buƙata, shahara da kuma samun wata wadata ta duniya. To waɗanda suka kafirce ma Allah suke waɗannan ayyukan, suke ire-iren waɗannan abubuwan domin neman duniya da kuma neman shahara. Madaukakin sarki ce lan tughniya anhum amwalu, dukiyarsu ba za ta amfana musu komai ba a ranar alkiyama. Wala auladuhum, haka nan ɗiyansu ba za su amfana musu komai ba min Allah a wajen Allah, ai min azabihi, ma'ana ba za su iya katange su daga azabar Allah ba. Duk abin da ka tara na duniya, in ba aikin Allah ka yi da shi ba, wallahi ba abin da zai amfana da kai ranar lahira. Allah ta'ala cewa yi wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadanna fil hutama. Ya tara dukiya, ya kirge, ya shirge, wai shi tsammani shi wannan dukiyar tashi za ta dawwamar da shi. Babu abin da za ta amfani ga bawa Allah. Abin da ke naka shine abin da ka bayar. Wanda ka ci an ba zai komawa wa ka kare da shi, an kare da shi. Don haka abin da ka ba da shi an naka, yi ƙoƙari ka ba da. Allah ta'ala ya ce lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika, su waɗannan ɗin nan, hum waqudun nar bi fatihil wawi, a ce waqudu yani ma abin da ya zamanto tuqadu bihi, ake hura wuta da shi. Kenan waɗanda ke da wannan ɗabi'a da su ake hura wuta. Domin Allah ya ga mana a cikin suratul Tahrim dangane da maganar wuta, waqudu hannasu, makamashinta ita wuta, abin da ake hura wuta da ita su ne mutane, ma'ana irin waɗannan tambaɗaɗɗin waɗanda suke neman shahara da neman wadata da fassara Alƙur'ani ba bisa ga abin da Allah ya saukar ba, su fassara ayoyin Alƙur'ani bisa ga san ransu, su fassara shi bisa ga neman wani abu na duniya, ba don su fahimtar da al'umma ba. Allah ka tsare mu da irin wannan fassara. Allah ya ce hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Da'abuhum, in ji mala ya ce ɗabi'unsu ko kamanceceniyarsu, ka da'abi aika adati ali fir'auna, kamar yadda kaga ɗabi'un mutanen Fir'auna haka ɗabi'arsu take, wallazina min qablihim, da kuma waɗanda duk gabaci Fir'auna, min al'umami, na daga al'ummomi, ka Adin wa Thamud, kamar Adawa da Thamudawa. Kazzabu bi ayatina, Allah ce waɗannan sun ƙaryata ne da ayoyinmu, bil amali bil mutashabih, ta yadda suka zamanto suna yin ayyuka ne ko suna yin aiki ne da ayoyi al mutashabih, wa tarki wadihin, suke barin waɗanda Allah ya kawo hukunci bayyananne a kansu. Fa akhadhahumullahu, sai Allah ya kama su, ai fa ahlakahum, ma'ana sai Allah ya halakar da su, bi dhunubihim, da dalilin waɗannan zunuban da suka yi aiki, sababiha, dalilin waɗannan zunuban. Wallahu shadidul iqab, shi Allah mai tsananin ukuba ne. Wa nazala, ya sauka, lamma amara annabi sallallahu alaihi wasallam al-yahuda bil islam, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci Yahudawa da su zamanto su musulunta. An gane ko? Marji'uhu min Badar, lokacin da ya dawo daga Badar, faqalu lahu, sai suka ce da shi, la yaghurrannaka, kada ya ruɗe ka, an qatalta nafaran min Quraish, dan kana ganin ka je ka yi yaƙin Badar, ka samu wasu ‘yan mutane daga cikin Qurayshawa ka kashe su, to ganin ka kashe su kar ya sa ka rudu, kana gani yanzu ka buwaya, har ka zo kana cewa mu mu musulunta. A'a, kar wannan ya same ka. La ya'rifuna alqitala, wato agmaran, waɗansu mutane ne hirgitattu. La ya'rifuna alqitala, ai su waɗannan Qurayshawan da ka kashe ba su san me ake ce ma yaƙi ba. Fa ka'annahum ittaba'u bidhalika shubhatan, wai su abin da suke tsammani kamar sun bi abin da ke shubha ne a nan. Fa dhannu, da haka sai suka yi zaton anna khibratuhum bil qital, suna ganin ƙwarewar da ke gare su Yahudu da Nasara da iyawar da ke gare su na yaƙi, ishtadda min khibrati Quraish, ta fi tsanani fiye da ƙwarewar Qurayshawa. Su suna ganin sun yi Qurayshawa iya yaƙi, don haka kada Manzo Allah dan ya ga ya kashe wasu daga cikin Qurayshawa, abin da suke gayi wai kar ya rudu da wannan, ya ga cewa su ma zai iya kashe su. Fa inna ghalaba Muhammadin Quraishan, su suna ganin wai suke cewa ai rinjayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Qurayshawa, fala yaghlibuhum hum, ai su ba zai iya rinjaye su ba. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce, karanta ta sai mu tsaya.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce, qul ya Muhammad, ka gaya musu ya Rasulullah, irin wannan muka kawo jiya. Allah sallam bai magana sai an ce mai ce, eh? Kun gani ko? Gashi nan sai Allah ya ce qul, gaya musu ya Muhammad, suwa? Lillazina kafaru, ga wanda na kafirta, min al-yahudi, na daga Yahudawa, wa ghairihim, da walansu, satughlabuna, sai an rinjaye ku, sai an rinjaye ku. Allah ya gaya mana wannan a cikin suratul Anfal ko? Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Ne Ubangiji ta'ala ya ce gaya musu, su waɗannan kafiran, satughlabuna, za a rinjaye su. Ana karanta shi satughlabuna da ta'un, kuma ana karanta shi sayughlabuna da ya'un. Wa tuhsharuna, sa'annan kuma za a mai da ku a tattara su zuwa ga jahannam, ila jahannam, zuwa ga jahannama, fatudkhiluna hadha, ku shige ta. Allah ya ce fa bi'sal mihad, yayi muni wannan shimfiɗa wanda za a sanya Yahudawa ko wanda duk kafirce ma Allah a ciki. Nan za mu tsaya. Abinda mu karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi. Wanda ke na kuskure ne kuma Allah ka gafarta muna. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Jagororin mu Allah ka sanya imani a cikin zukatansu. Ya Ubangiji, masu ɗaukar nauyin waɗannan karatuttuka, Allah ka ƙara ma dukiyoyinsu albarka. Da mu da ku masu zuwa suna saurare duka, Allah ta'ala ya mamu albarka. Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka, ya ba mu lafiya, kuma ya ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ya ba mu. Wannan wata da muka shigo na Ramadana, Allah ka ba mu ikon yin azumin sa, ka ba mu ikon tsayuwa a cikin sa. Ya Ubangiji, ka karɓa muna abin da za mu yi a cikin ibada. Ya Ubangiji, ka sanya mu a cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata. Wanda suke cikin jarrabobi, Allah bayinka ne, ya Allah ka sauƙaƙa musu. Waɗanda suka rasa iyayensu da ƴan uwansu da matansu da kannansu da yannansu da mazansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Jami'an tsaron mu, Allah ka yi muna ɗauki da mu da su gaba ki ɗaya. Ya Allah, ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.